Jama'a, kowa sai ya haƙuri mu zo mu sadu mu zauna lafiya. Kuma shugabanninmu sai mu ta masu addu'a, wanda zai shirya Ubangiji Allah ya shirya shi, nake addu'a, saboda masu laifi yawa gare su, kowa laifi gare. Kaka ka ce yanzu na in ka ce mutumin da ke daji shi kaɗai ya hana zama lafiya, zai zauna lafiya. Mutumin daji ba ya iya laifi ba tare da mutumin gari ba. Nan da kuke ganin wannan taron ne duka ba Fulani ba ne, wani duk kaɗa ne. Duk wanda ce ba duk Fulani ne gari, amma ka ga yanzu kayan mu da ni ko ku yanzu nan kowa zai canza kaya ka zai ce wancan Fulani ne. Ka ga yanzu nan zai za a ɗauki Najeriya ce a ba ka ga ƴan ta'adda ne suka fito na hana ƙasa zama lafiya. Da muka ce me kaci me haka ma wanda za ka wayi gari ba ka da asibiti, ba ka da makaranta, ko masallaci an hana ka zuwa. Kana son zuwa Makka an hana ka. Kana son ka yi abun alheri an hana. To me kaci?
Mu dai 'yan uwa ne, gashi addinin mu ɗaya, gashi kuma 'yan uwa ne, muna zanne a nan. Nan ciki na wanda kuke ganin nan mutanen, da wuya in ka kasa ta kashi huɗu, da kyar za ka samu kashi ɗaya wanda za a ce ba jinin Fulani a cikinsu. Saboda haka duk 'yan uwa muke, ni kau nawa kashi uku nawa ma. To saboda haka muna murna da shugabanninku suka ba da dama aka karɓi wannan gayyata tamu kuma kuka zo. Mun ji daɗi, wannan abun ya zo mana farin ciki. To kuma ya kamata wannan abu ya zama mana ma kai kusan ya kusa zama dole. Muna 'yan uwa sai mu zauna, wasu na gefe ɗaya, wasu na gefe ɗaya, wannan na ɓata ma wancan rai, wannan na ɓata ma wancan rai. Kuskure ne duka mu yi su a kowane gefe, da wannan gefen da wannan gefen, duk kowa ya kuskure ya ɓata ma ɗan uwan shi. Amma yanzu lokaci ne ya zo da aka lura ya kamata muna 'yan uwa mu dawo mu haɗu mu yi zaman lafiya. Ɗazu yanzu nan ina zanne, wani da ya zo daga nan wuri yana gaya mai ce abubuwan da shi duk komai Kurfi yake. To saboda haka ya ce kuma shi in ya ma Kurfi wani abu ma, shi ya ci amanar Kurfi, Kurfi kuma in ta mashi ta ci amanar shi. Saboda haka yanzu wannan abu muna so in mun zo mun haɗu mun gama daidaita. Already muni ina ganin ma mun daidaita. To kuka an shiga gayyatar mu, ai an daidaita, an riga an haɗu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma wani abin da muke kun haɗo da masarauta mun zo kun je. Wallahi jiya da daddare ina magana da Sarkin Katsina a waya, ni ina nesa ma a lokacin ban taho ba. Shi ya ce ai wannan abu da 'yan uwanmu ku je da Allah ku ci gaba, a ci gaba, ana so a daidaita don so yake wannan abu ya mamaye kan. Saboda haka mun murna, mun ji daɗi, kuma ya zama yanzu amana ce za mu kulla, amana ce tsakaninmu da ku, 'yan uwa da 'yan uwa, cewa mun kulla amana mu zauna lafiya, mu so junanmu, mu gyara abun nan. Daga yanzu kuma in Allah ya da daga yau in an kulla mun ba ma in ba daga yau an kulla amana. Saboda haka kuna da kowa na da hali ya shiga inda yake so ya je lafiya. Ku shigo cikin gari, mai zuwa kasuwa ya je, mai zuwa asibiti ya je, yaranku su je makaranta, manomanmu kuma su je gona. Shikenan, abin da ya dame su kenan, masu noma su je gona, masu kiwo su yi kiwo, a zauna lafiya. Kuma ina muku alƙawari, ana nan ana gaigaya ma jama'a cewa ba wani magana wani ko wani ya shigo gari ko a ce ma wancan a ce mashi ɓarawo ko kuma wannan duk irin wannan sunayen babu. Muna maku tabbacin cewa wanda ma duk ya je aka nemi a musguna mashi ya gaya ma hukuma, za a ɗauki mataki wanda ya kamata in Allah ya yarda. Wannan mun alƙawari ne muke maku cikin amanar da muka yi.
Duka mu ɗan uwan juna ne, amma sai a gane menene matsala ke haɗa mu faɗa da ƴan uwan mu Fulani da Hausawa duka gaba ɗaya. Yanzu duk wanda aka tambaya menene matsalar wannan abu yana iya kawo dalilin kawo shi. Ba dai addini ba ne, ba kuma ƙwace ƙasa ba ne, ba kuma ƙwace gari ba ne. To menene ya haɗa mu? Mutum sai ya tsaya na zuci, to wannan faɗan da ake yaushe zai ƙare, yaushe za a kai ƙarshe shi? Kullum sai ce ma za a kai ƙarshe, ana cewa ana tsaro, an jawo wannan ƙasa ɗaya kuna ta kashe junanmu. Arzikin mu ya zuwa lalace arewa saboda rashin zaman lafiya.
To muna da shugabannin arewa wa'anda ke cikin gwamnati. Kullum in suka zauna abin da za su ce za a kawo ƙarshen matsalar tsaro. Mu kanmu da ke daji matsalar tsaron nan tana bisa kanmu, ba wanda ya tsira. Ba irin yadda ba ta hawa. Kana da dukiya ana iya zuwa a wata lalata ta. To kuma nan ƙasar nan a nan Katsina in ka tafi duka jihohin nan in ka tafi sai ka yi ƙasar da dukiyar jihar Katsina. Wasu tserewa suka tafi. Wasu ma sai inda suke zuwa idan za ta da su mai nesa lalata ta. Wai tunani an lalata mana dukiya, mu makiyaya an lalata mana dukiya. Ku da kuke kuka an lalata muku dukiya ba ku sani ba. Saboda duk Bafillatin da ke da sanuwa 500 ya wayi gari bai da ko ɗaya, bai da gona, bai da wata sana'a, bai da wani mai ilimi. Ƙila ƙara ko wani yana da ɗan boko, yana da mai wani aiki, wani an ɗaukai aiki, an samar mai aiki, an je an kama shi ne ci da baban shi. To kai da baka da kowa, baka da kowa sai dai Allah. Sai dai Allah. Za ka wayi gari gidanka wani bai da lafiya, amma baka da ko naira, baka da abin da za ka saida ka kai shi asibiti. Ya za ka yi da shi? Sai dai ya mace. Babu wanda za ka kuka wurin shi. To duk kuma matsalar nan sai a ce Bafulatani, ko da ce Bafulatani. A nan a Najeriya Bafulatani babba ne a Najeriya. Amma saboda rashin ilimi kuma da zalunci na shugabanni, yanzu ba wanda aka fi ɓatawa irin mu. Dukan kuwan nan hakimai da sarakanmu duka Fulani ne. Amma abun ya kuce kuma ya gagare mu kamar ya gagare mu gaba ɗayan mu. Ba wanda isa zai yi ma wanda zai kawo magana ya magana a gyara abu ko a samu ci gaba. Ƙabilar mu duk a Najeriya sai in ka tsaya akwai ƙabilu wa'anda na ba su ma da addini, amma ba ƙyamace su ba. A arewa ku yi tunani, Bafulatani Shehu Mujaddadi shi daga musulunci a arewa, Bafulatani ne. Amma yanzu na dukkan mu sallah muke zuwa muke mu sallah, amma bai da alfahari da wannan ba. Kamar ba mu da addini, ko ƙabilun da ke arewa wanda ke kudu wanda ba su da addini ko suna kashe junansu. To nan za mu je mu cika masallaci gam, amma da ka ɗauki makami ka soka ma wani kashe ka musulmi ne. Ku sani wa Allah na jiran mu, kuma kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan da wanda aka busa ma rai sai ya mutu, kowane ne. Duk wanda ka san an busa ma rai sai ya mutu. Allah na jiran ka ka gamawa, duk iya kuɗinka, duk farfagandanka, duk arzikinka, duk ƙarfinka, duk bindigarka, duk kakinka, ka yi aikin banza, tun yanzu akwai wanda tunanin wata rana za ka je ka tarar da Ubangiji inda ba a dawowa. Nan ƙila in kana da dawa, kana da ƙarfi, kana iya rugawa ka ɓoye ka samu dawa. Duk abin da muke Allah na kallon mu, duka tare shi muke. Ko menene za ka aikata wa Allah ba ko ka kashe ka yi aikin banza, tunda kai ma mutuwa za ka yi. Yanzu nan kana da shekara daga 40, 50, 60, kana tsakanin da Allah duka taron nan ba dan mun gama samu sanar da zai yi rayuwa da shekara 100. Ka yi shekara 60 ka yi gangara za ka kashe mutane, ko kana shugaba ka ba da ƙone ka je ka kashe mutane. Ka je ka ce ma Allah, bayan Allah wani bai san abin da ya ba. Ta yaya za ka sa a kashe shi kan da bai da kyau? Haka yan uwanmu wanda suka ɗauki makamai abun ya lalace. Abun da duk kake faɗi da wani yanzu ba a fahimta. Saboda ka gane Allah ya alƙawari dama. Sai dai Allah ya shirya, kuma shi ya ga dama yana ya shirya mu gaba ɗayan mu. Kuma da wa'azinka, da faɗinka, da faɗanka, ko ni faɗanka, ko kai ne, ko kai ne shugaban duniyar nan, Allah in ya ga dama, to ba a shirya. Hanyar da ya ga dama sai da shi, saboda kafin duk zuciyar kafirci ka an yi kafirin da ka, kuma Allah ya ɓadda shi. Bare yanzu ba ka yi da munafiki ba. Na yanzu na duk taron nan ba wanda zai samu matsala ce mai cewa yau Allah ba. Ciwon ciki kaɗan zai kama ya kama ba da ido. Amma ka ji ɗan shegiya ya zo ya kwanta ya ce shi ka yi ne ba tsoron kowa, ƙarya ce. Sai dai zalunci, kuma mutum duk abin da zai yi tadda abu ne. Saboda haka mu ma kanmu faɗa mu samu zaman lafiya, kuma a'a, kada ka hangi laifin wani, dukan mu laifi gare mu. Saboda duk wanda ya ɗauki makami ya kashe wani babu gaira babu dalili, yana da laifi. Kashe mumini ɗaya fa kamar ka kashe duk duniyar nan.
Ka san shi, kaga ba ka sani shi, ina ka ba Allah ba ne. Ka zo ka kashe rayuwar mutum, ba ka san rayuwar da yake ciki ba. To saboda haka jama'a, kowa sai ya haƙuri, mu zo mu samu mu zauna lafiya. Kuma shugabanninmu sai mu ta musu addu'a, wanda zai shiri Ubangiji Allah ya shirya shi, nake addu'a, saboda masu laifi yawa gare su, kowa laifi gare ka. Ka ce yanzu na in ka ce mutumin da ke daji shi kaɗai ya hana zama lafiya, zai zo zauna lafiya. Mutumin daji ba ya iya laifi ba tare da mutumin gari ba. Nan da kuke ganin wannan taron ne duka ba Fulani ba ne, wani duk kaɗa ne. Duk wanda ya ce ba duk Fulani ne gari, amma ka ga yanzu kayan mu da ni da ko ku yanzu nan kowa zai canza kaya ba zai tafi wancan Fulani ne. Ka ga yanzu nan zai za a ɗauki Najeriya ce a ba ka ga ƴan ta'adda ne suka fito na hana ƙasa zama lafiya. Da muka ci ne me kuci to haka ba wanda za ka wayi gari ba ka da asibiti, ba ka da makaranta, ko masallaci an hana ka zuwa. Kana son zuwa Makka an hana ka. Kana son ka yi abun alheri an hana. To me ka ci? Za ka kwana gidanka daga ruwa sai kuka. Yanzu na ka hana zama ƙasa zama lafiya, masu cin ƙasa ne na ci. Su ma da ke rataye da bindigogi leburanci kawai suke, ka gane mutum ya yi baƙi irin kamar Fir'auna, ya kashe kai ne, bai gane ba. Ka kashe kanka saboda ka san dalili wanda duk shugaban da ka sani masu cin daɗin na can kwance ƙasa a AC, ya yi riya kamar sa cikin mintutuka zai kwashe kuɗin jihar ku gaba ɗaya, kowa kuɗin Najeriya ko ma gefe kare da yanda za a yi da kuɗi. Duk wannan waɗanda ake karɓar tsammani saboda addini ko saboda ƙasa ko saboda wani abu, wallahi tallahi baƙin talauci ne mafi yawa arewa, saboda kuɗi ne ake yi, sata ce kawai. Duk wanda ya ce ma wai ina da wata aƙida na je an man kaza an man kaza, ƙarya ce wannan, ɓarawo ne, sata ce.
Da gaskiya kowa ya taɓa kowa. Don haka Allah ya kawo ranar cewa a fahimci juna, shi yasa muke jin daɗi. Don haka wannan fahimtuwai alkhairi ce ba ƙarami ba. Mun ji daɗi bisa wannan alkhairi da Allah ya kawo mu saman shi. Kamar yadda Ruga Kacalla ya ce, idan aka yi haka duk waɗanda suka tashi suka dawo, kuma yaran nan wasu ma da yawa da suka shiga daji dama bin su aka yi da gudu, abin da suke faɗa kenan. To wanda aka bi ya koma daji, kaga shi ma ba zai bar wanda ya bi shi ba ya zauna lafiya. To don haka idan aka ce an bar wannan, an bar wani zargi, kamar yadda Ruga ya ce, wanda aka kama sai a kai shi mahukunta, sai a hukunta shi daidai da laifinsa. To wannan idan muka samu wannan, za mu samu natsuwa. Kuma na ji Alhaji Ruga Kacalla ya tabbatar da cewa idan aka ce a zauna lafiya, to za a zauna lafiya. Kuma yadda sarkin, shi mai girma Sarkin Kurfi ya ɗauka har ya nemi jama'a ya hito daji, to da alama kowa ya ga gaskiya ne. Kila bai taɓa tahowa nan ba ya nemi wani a zo a yi kaza. To kaga abin da muke gani, wannan abun gaskiya ne. Sannan wannan sulhu an daɗe ana yi da tsakanin makiyaya da Fulani, an daɗe ana yi. Amma mu a ganin mu, tunda ana yi da mu da dama, to irin wannan shi muka ga kamar an ɗauko layin da za a zauna cewa gaskiya ne. Tunda aka ɗauko iyayenmu sarakai na gida, wanda muka sani ga dajji, aka ce su za su yi zama da mutanensu. To wannan shine alamar gaskiya. Dan gaskiya da wani ɗan siyasa ne ya taho nan ya ce a zo a zauna da shi, ko ɗana ne ban zuwa. Na san ƙarya zai mani, ya tafi a ta in ya cimma guri nan in ta in mutu. Saboda haka, amma sarakan gargajiya dole su ne mu, mu ne su. Dole mu raga masu su raga mana. Su suka san mu, suka san iyayenmu da kakanninmu. Mu kuma mun san asalinsu, mu ma dole mu ta faɗi tun daga wane, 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 sarki wane, sarki wane. Ka gani, nan za a samu fahimtuwa. To shine muka ga wannan gyaran da alama. Sannan ni inda abin ya burge ni wallahi, har na taho wurin nan, dukka ƙasashen nan, ƙasa, jiha shida da ake wannan rigima, an koma sarakan gargajiya suke wannan gyara. Kaga alhamdulillah, mun gode ma Ubangiji. Kuma muna ta ganin to gaskiya ne kenan. Yanzu ni fata ta, Ubangiji Allah ya ɗore mana wannan zaman lafiya.
Allah ya ɗore mana wannan zaman lafiya. Sannan ku iya tuni, dan Allah dan Annabi, ni roƙo na dukkan mutumin da zai tsuguna gefe ya ce ɓarayin nan a kashe su shine, a kashe su shine, duk ɓarawon da ka kashe ɗaya, Allah ya alƙawalin mai da nawa. To sun ƙare. Ni tun ban da ma da ban san ɓarawon ba. Har aka wayi gari ta ko ina ɓarawon ne, binni da ƙauye. Kuma ku iya sani wannan abun bai ƙarewa in ba mun natsu ba, mun ɓoye hankulanmu ba, mun ba kuma ɗaukar jita-jita ba. Wallahi bai ƙarewa. Inda Sarkin Kurfi yake kwance yana nan cikin ɓarayin, suna nan tare da shi. Duk maganar da ya faɗi sai ta fita. Duk maganar da zai faɗi ba ta kwana sai ta je hannun 'yan ta'adda. To kaga ya abin zai ƙare. Sannan magana ta biyu, shin ni yanzu ina iya gane gidan Sarkin Kurfi? Ban iyawa. Duk irin satar da zan yi ban iyawa. To sai na ƙalƙashi ne ya ɗauka ya je ya ce kaga kowa gidan nan ɗaki mai kama kaza nan yake kwana. Ya za a yi ban gano shi ba? Idan aka tambaya yana cikin Kurfi na sai a ce yana yammacin Batsari. To inda da tunani ai ba gaskiya ne nan ɗin nan ɓarayin shi na nan tare da shi. To wallahi duk da kuke ganin garuruwan nan ana shiga su tare da 'yan garin ake shiga. Duk wani gari da za a shiga tare da ɗan gari ake shiga. Inda Allah ya ɓoye zukatanmu ba ka iya tunanin abin da zuciyar mutum ke riyawa. Bare ka ce wane ne. Yana nan za ku yi magana ce kamata ya ɓarayin nan a kashe su shine ɓarawo. An jima shi zai ce to kaza aka yi yau, kaza za a yi gobe, za a yi kaza. Ka gani? Sannan shi zai ce ku taho nan, ka ga wuri kaza nan a shiga nan a yi kaza. Kwatsam baka sani ba, baka tunani, sai ka ji an ce an ɗauki mutumin da baka tunanin ya aka yi ma aka zakulo shi aka ɗauke shi. Wannan ya isa mu diba mu gani. To wannan sai mun cire son zuciya, mun cire gulma, mun cire dukkan wani masu zi da ƙui waɗanda za su zo a yi kaza, wani ya haddasa ma bai iyawa, bai iya zuwa. Amma zai ce a ɗauko 'yan banga, a je a ƙara 'yan banga, a ba su makamai, ai waye ne. Yanzu ga mai girma zanne, ba irin ɗan bangan da ba a baiwa Katsina, ba irin sojan da babu, ba irin da ɗan sanda, sifin da waye ne, dukka akwai. Satan na an batta sai ƙaruwa take. Wai daga nan muke jin labari barayi har bayan Caranci. Wannan bai isa mu diba ba. Kai, akwai wani abu da kunkune. To duk mutumin da zai, wallahi to ranar da muka taho, radda na taho daga Kaduna zowa nan, wallahi na iske 'yan banga an naɗo su garinmu, ga su nan barkatai. Na ce to nan an ƙara ɓarawo da ɓarawo, an ƙara. Dukkan su ɓarayi ne na ɗauke su dukkan su. Ka gani, an ƙara. Duk ɓarawon da wanda zai ce shi mai tsare mai hana ɓarawo ne, idan ya tafi ya ɗauko kayan wani ya dawo da shi, to ni abin da na ɗaukai ɓarawo.
Ka je gare mu kuma ka kira mu kuma mun zo. Saboda haka jawabi da ya kawo mu, kowa ya san abin da ya kawo mu nan. Wanda bai san ni ba yau ya to ya gani Kacalla Ruga ne. Allah ya kawo ni nan ƙasar Kurfi. Saboda ni, saboda zaman lafiya nake so al'umma, jama'a, ƙasa, hakimi da mabiyanka da matasa, yau, ranar yau, ranar Alhamis, daga yau sata gaba ɗaya nan an rufe.
Ciyaman na nan na ƙaramar hukuma.
Ciyaman na ƙaramar hukuma, in Allah ya yarda daga rana irin ta yau, daga rana irin ta yau, in Allah ya yarda an rufe sata, komi da komi an rufe. Kai, ko waya aka game da mutum aka amshe mai ya faɗi. Ko waya, ko waya, waya wagga ta aljihu aka amshe mai a faɗi. Amin, alaikum salam.
Banga ma a aje.
Kana ji ko?
Mu shi muke wannan kukan mu ma, tunda an kawo musu kuka an ce sata a bari. Mun bari, Alhaji, muna goyon bayan ku da wani ƙungiyar ba ta da tsari.
Kana ji ko? Ina so yau Banga in dai ɗan Benin ne, wanda Dikko Raɗɗa ya naɗa don ya yanke mutum. Wanda duk ya yanke bai yanke ɓarayi ba. Ku sani, a kama malami a ce informer ne, a kama mace a ce informer ne, a kama kowa da kowa an kama a yanke. Yanzu mun ga masu laifi guda biyu. Wanda ya yanke maka uba in ka gan shi, kana jin daɗi ne koko?
Ɗan waiwayo nan za a yi ma.
Wallahi malam, wanda ya kama maka uba ya zo ya tsare, ya ka ba shi kuɗi, ubanka ya dawo, kana jin haushi ne? Kaga dole ne ka haƙura, yau mun zama laifi guda biyu muke, ga ɓarayi ga 'yan banga, kuma yau an kai ƙarshe, wanda duk ya tashi jama'a ya dawo ƙasar shi ya zanna. Wanda duk aka kora, Bahillace wanda aka kora, aka kashe, aka ƙone. Kai, Allahu akbar, muna da aiki duniya. Wallahi muna da aiki. Muna da aiki, muna da aiki. Wallahi, wallahi muna da aiki. Ranka ya daɗe, ka ce amana, amana wuya gare ta. Amana wuya gare ta. Amana wuya gare ta, saboda amana gurin Allah ce, kamar ka da Qur'ani ne nan da kanka, ka rantse da Qur'ani. Ko ba hali ba, saboda haka ka ce ka ba mu amana, mun ma mun baka. Mun ɗauka, mun ɗauka. Banga daga yau, don Allah, don Annabi, kada ƙara kama Bahillace ko guda. Ko Bahillace bai ƙara kama kowa. In Allah ya yarda, kaga matan mu je gari, mu je gari, mu hulɗa, mu je asibiti, mu hulɗa. Kun gani ko kiwo ba mu yi. Kun hana mu mai. Kun hana mu sabin, kun buɗe sabin. Kun hana mu kasuwa. Kan jama'a Allah, don Allah, don Allah, wanki da iyalan mu. Ku fara da ku duba gani ba. Mu yan ƙasa ne, wallahi yan ƙasa ne. Yan ƙasa ne, kun kore mu, kun hana mu kasuwa, kun hana mu da dabbobin mu, kun hana mu da awaki, kun hana mu da hatsi. A bugi mutum, a toye, a ƙone, a yanke, a ɗaga hannuwan shi. Kai, ƙasar ga Allah sauƙe. Allah sauƙe. Tunda Allah Ubangiji ya sa kowa ya dawo kuma ya gane, daga rana irin ta yau, ko gona ka kwana, ko gona ka kwana gidanka lafiya lau. Da mangariba ta yi, ka cire wandonka ka aje. Sai rana ta ɓullo, sai tara ta yi ka ɗauka ka maida. Kuma don Allah, don Annabi, magana a kama ɗan Bahillace ko kasuwa ko gari ko ina ne babu. Wanda ya tashi ina son ya dawo ya zanna gidan shi, ya kwanta, ya yi noma, ya haƙura. Abin da aka ya wuce. Abin da aka ya wuce. Kun ɗauka? Kun ɗauka? Kada a kama wani a ce dama can ɓarawo ne. Kun ɗauka? To, to jama'a. Ubangijinmu Allah riƙa mana. Ubangijinmu Allah riƙa mana. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah rufa mu asiri. Alƙawarin kaya ne. In kun ɗauka, mun ɗauka har ga Allah.
Nan ku kuma mutanenmu, don Allah kar ku ba da mu. Kada mu zo mu ɗauki alƙawali mu koma gida, wani ɗan ƙaramin abu ya sa mutum ya turo yaron shi ya zo ya ɓata mana lissafi. Kun gane ko? Sabidda haka nan abin da muke buƙata, yanda muka ɗauki wannan alƙawali, ya zamana kada a same mu da matsala, ko da wata matsala ce za ta taso, ya zamana ta taso ɓangaren su ba ɓangaren mu ba. Haka muke buƙata, ya ku yarorin nan namu, kada ku ba mu kunya, mu je mu ɗauki alƙawali, mu tafi alƙawalin nan mu kasa riƙewa, a zo a samu wata matsala. On keɓti ko? Sabida inon to koccen alƙawali dillen njahen, en ngari en jooɗake en adi tedduɗum, Jahen jooɗoɗen, neɗɗo turowo sukayel muɗum ngel wara ngel umminana al'umma Annabi hankali, min jaɓa e non. Neɗɗo idan e andi wala nder ɗum tsari ko min giɗi, wurto in e woodi goɗɗum ƙorafi inna ɗum, min jaddadano ɗo jama'aje ɗe en jooɗodi ɗo, domin ɓe anda in ɗume woni ko ɓe koccata alƙawali ɓe moƴƴinana en damuwa muɗum. Yawwa, na sai to en kooti en jooɗake sukayel yaha teeta ɗum, ada ɗum, waɗa ɗum, waɗa ɗum, neɗɗo wara wi'a ai sukayel mum nanta meto mum, min jaɓa e non gaskiyar lamari. Sabidda e non ko jinmi to koccen alƙawali jahen cemtino en. Ko da wata matsala ake samu, abun da muke buƙata ta fito daga ɓangaren su, kar ta fito daga ɓangaren mu al'umma. Idan kun san akwai wata damuwa ko in ce kuna da wata buƙata wadda kuke da ita, to ku fito ku gaya muna, mu shugabanninku, mu shigo cikin wannan jama'a mu faɗi buƙata da gare ka. Kun gane ko? Sannan ku kuma shugabanni, kar mu zo mu zanna mu yi taro guda, ku tafi ku koma ofis, ku aza guda bisa guda, ku ce shi kenan an samu maslaha, an zanna lahiya, ku daina bibiyar mu. Ba haka ake yi ba. Wannan taron an yi shi yau ranar Alhamis da mutanen ƙaramar hukumar Kurfi. Abin da muke buƙata, kamin mu tashi tahiya, ku sake sa mana rana, mu sake dawowa mu ci gaba da bibiyar wannan zaman lahiya wadda muke ta faɗi a baki. Kun gane ko? Ba ku koma gida ku yi zamne ba, ku ce an yi sulhu, ku fita batunmu. Ba mu yarda da wannan ba, wannan ba shi ba ne sulhu. Sannan idan kun natsu kun duba, wannan wurin wurin Fulani ne, wannan ƙasar ƙasar Fulani ce. Amma ku duba ku gani, pat jama'ar da muka zo da su nan wurin, ba mu iske ɗan Bahillace ko guda cikin ku ba. Duk ɗan Fulanin da suke nan wurin, kun kora su, kun maida su gare mu, su ke jawo muna zuwa muna ci muku mutunci, muna ci ma ƙasar ku mutunci, don kun ci ma iyayen ku mutunci ma'ana. Kun gane ko? Sabidda haka nan wannan abin da muke buƙata, kada ɗan ƙaramin abu ya jawo matsala mu ɓata lissafin mu. A'a, za a yi haka nan. Idan aka yi maku, ku neme mu, kar ku ɗauki mataki da hannunku. Ku neme mu, mu ɗaukan ma yaran mu mataki. Mu kuma mun ɗauki alƙawari, idan an yi maku, idan an yi muna, ba za mu ɗauki mataki ga hannunmu ba, mu je mu ce za mu rama ko wani abu makamancin haka. To za mu nemi shugabanninku wanda aka haɗa mu da su, mu gaya musu damuwar da ke akwai, sai a je a bibiyi wannan matsala domin a samu a gyara ta. Wannan shine mataki na farko kenan. Sannan idan mutanen da muka zo da su, ku kuma abin da muke buƙata gare ku, idan akwai wani mai wani ƙorafi, ga Alhaji Ruga Kashalla, ga surukina, ga Alhaji Sha'aibu, in akwai mai wata buƙata ya fito ya gaya masu, su zo su faɗi ko a gaya mani in faɗi. Ma'ana ko? Idan kuma abin da ake so kuma kashi na biyu, yanzu dai abin da ake so an yi sulhu. Tunda an yi sulhu, abin da ake so a zanna lahiya, ku zanna lahiya, mu zanna lahiya. To, idan kun lura, mu fa kusan in ce yanzu kan zare ya so ɓace mana. Abin da dai muka tashi muka tadda iyayenmu a sama, kiwo, noma. To yanzu wannan kiwo da noma an wayi gari ya kucce muna. Abin da kawai raba mu da kiwo da noma, ka ganta nan. Ita ce ta raba mu da kiwo da noma. Matsayinku na kun kora mu mun shiga daji, kun zanna kun samu ilimi, sai kun je kun zanna kun natsu, kun yi karatun ta natsu, kun jawo mu, kun gwada mamu abin da zai raba mu da wannan domin mu samu zaman lafiya tsakaninmu da ku. Kun gane ko? Sabidda abin da ke akwai, shi wannan zaman lafiya yarda ku ce ba tamu ba ce. Ina tunanin wannan zaman a yi sulhu mu dai da mu, wannan shine kashi na uku kenan. An yi na farko da mu, ga shugabanninmu su Alhaji Kashalla Ruga.
La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya ara mana rana da lokaci da rayuwa domin mu wannan zama na maslaha, wanda maslaha alkhairi ce a cikin addinin Musulunci. Wannan maslaha, Allah muna roƙonka, wannan tsayuwa da muke a nan, Allah mun yi ta don ka yarda. Allah ka rubuta ta a Lauhul Mahfuz za a yi ta. Da Allah ku taimake ni in gama, ku taimake ni mu wannan bayanin. A masu hoto, a wannan tsayuwa da muke, Allah ya amince za mu yi ta. Mun kuma gode ma Allah. Ruga da ku da shugabanninku, ku sani yau ni kun shigo mana hanyar da zan samu aljanna mai sauƙi, domin sai da zaman lafiya za a yi mulki. Ina so in tabbatar muku, billahi la ilaha illa huwa, tun da na wannan mulkin ban taɓa jin daɗi ba irin na yau, domin al'ummar da muke mulki idan ba su da zaman lafiya, ni ma ba ni da zaman lafiya. Riga wallahi ina so in tabbata ma, akalla na yi wata 4 da hawan wannan mulkin, amma ba ranar da ne bacci ko so ɗaya. Kullum kira na ake, kun taho, kun taho, kun taho. Kai jiya duk da mun wannan matsala da ku, aka ce babur 40 yana mangwarori cikin dare. Na tashi in tada wani, in tada wani, sai aka ce sun zo ne su ga inda za mu yi, wurin da suka ce mu yi ne za a yi. Sannan na samu natsuwa na kwanta da asuba. Saboda haka ina godiya gare ku. Wannan al'amari da kuka faɗa na issue na ɗaya, akwai wanda ke wurin hukuma, akwai wanda ke wurin hukuma, ku taimake mu da magana. Akwai wanda ke wurin hukuma, da izinin Allah, a matsayina na shugaban karamar hukumar Kurfi, wa'anda ke ɗan karamar hukumar Kurfi aka kama su a Kurfi, ni dai a Kurfi ban da ko ɗaya. A cikin garin Kurfi inda nake babu mutum ɗaya wanda za a ce yau naku ne wurina, babu. Amma ina so in tabbatar muku, wallahi billahi la ilaha illa huwa, anna wa'anda kuka nema in dai suna raye, ni kuma zan yi sallar su dawo wurin iyalansu in Allah ya yarda. Bayan wannan, kamar da kuka ce mu ma muna da namu, za mu zanna mu baku, ku taimake mu su dawo ma iyalansu. Wa'anda aka ɗauka suna nan, wasu kwanan nan aka yi, wasu jiya, wasu shekaran jiya, ga su nan dai. Ku kuka san yadda za ku yi ku taimake mu wa'annan mutane su dawo wurin iyayensu. Bayan wannan, ina so in sanar da ku iyayen da ke akwai na wannan ƙasa na Kurfi na Hilani. Duk wani wanda ke uba mai ‘ya'ya a ƙasar Kurfi ya dawo gidan shi ya ci gaba da ya zama gidan shi na abada in Allah ya yarda. Kuma ina so in tabbatar muku, mu
Daga yau in koma gidanmu kawai.
Ka koma ka je ka zanna, in an taɓa ka, ka ce Babangida Abdullahi ya ce ka zo, har ma ka mari wanda za ka mara in yana ka gidanka, amma ka cire kaki. So muna so mu sanar da ku shugabannin wannan tafiya, a nan Kurfi babu wani Bahaushe wanda ya hau gonar Fulani domin sun tashi. Gonakin su na nan yadda suka bar su a Sabra, suna nan a Sabra, su dawo su noma abunsu, ba wanda ya taɓa hawan su. Babu da wani wanda ya hau gonar wani. So muna kiran ku da wa'annan gonaki naku ne, ku dawo gonakin ku. Bayan wannan akwai issue na kamar yadda shugaban tafiyar su ya faɗa, suna neman ilimi, suna neman lafiya. Shugabannin wannan tafiya, ina so in tabbatar muku, ila kun san asibitin Wurma, wanda ke na ya san Wurma. Wurma asibitin ta an ture shi, yanzu mun gyara asibitin ta. Rashin kun taho kun taho yana magungunan ta da gadajenta da komi nata suna wurin mu. Gobe in Allah da zai sa a zo su mota a kawo su Wurma, don duk wanda ya zo a bashi magani kyauta yadda ake ba da. Wannan kun taho ta in ɗauko su in kawo, amma yanzu da na haihuwa kuma ina so in tabbatar muku, wannan shugabannin wannan tahi, ni shugaban karamar hukumar Kurfi a Kurfi, ni kaɗai ne ke ba da haihuwa kyauta. So duk macen da za ta haihu a karamar hukumar Kurfi kyauta take haihuwa in dai asibiti ta je. Haka duk mahalukin da Allah ya halitta yana da makoma, ita ce kiyama. Duk wanda kuma ya Allah amshi rayuwar shi, nake ba da likkafani kyauta da tukanen da za a rihe shi.
So ina so in sanar da ku muna zaman lahiya, kuma wannan zaman lahiya Allah ya sa mu wuce haka. Abinda ake faɗa yankin mu na Kurfi, in ka yi nan arewa ba inda za ka cimma sai Tsauri, ita ce ƙasar Kurfi. In ka yi nan arewa, ita ce ƙasar Tsauri. In ka yi nan arewa, ita ce ƙasar Tsauri. Nan in ka yi kudu, ita ce Wurma, ƙarshe kuɗewa. Ɗan Budu Kurfi ce, ɗan na Kurfi ce, Gatara Kurfi ce. Mutanen 'yan Budu na nan, suna nan. Eh, ina yan matan 'yan Budu? 'Yan Budu akwai wanda ya zo daga.